أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام.
Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama wannan rana a cikin wannan wata mai albarka, kuma Allah ya ba mu ikon halarta wannan aiki na addinin Musulunci, addini na kira musulmi zuwa ga hanyar tsira da rahama, hanyar shiga aljanna. Allah ya muna rabon shiga aljanna. Daga farko, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna godiya ga shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa, a Sheikh Abdullahi Bala Lau. Allah ya saka mishi da alkhairi. Dare da rana yana ƙoƙarin ya haskaka ma mutane, al'umma gaba ɗaya su gane hanyar bi zuwa aljanna. Allah ya biya shi. Wannan kira da kuka ga mun yi muku da kuma waɗannan jama'a masu albarka da ya turo, dukkan makasudi a ɗora mu ga hanyar da za ta kai mu ga rahama Allah, wadda za mu samu aljanna a ranar alkiyama. Aya guda nake son yi magana a kanta, shine inda Allah Maɗaukakin Sarki ce cewa la khaira fi kathirin min najwa.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Na'am.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Isa da ni alaramma. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana kuma ya sanar da mu kuma ya yada muna kuma ya aza mu ga hanya. Duk wani taro da ha gani ana yi duniyar ga, da wani mitin-mitin, da wasu shawarwari, da wasu haɗuwa da ake yi, Allah Maɗaukakin Sarki ce babu alkhairi a cikin tarurruka ko mitin ko shawarwari da ake haɗuwa a yi. Bisa ga mahi yawa duk ba su da alkhairi. Ana haɗuwa ne don duniya kuma a rabu don duniya. Sai Allah ya keɓe wasu abubuwa, sai haɗuwa Don wasu abubuwa guda uku. Ni ne na ɗaya.
Illa man amara bi sadaqati.
Allah ce illa man amara Bi sadaqatin, sai wanda ya haɗu ko jama'ar da na haɗu domin umarni da sadaka, sai wanda ya yi umarni a yi sadaka.
bi sadaqati.
Wannan taro namu, mi an ka ba mu umarni?
Yin sadaka.
Mu yi sadaka. To yana cikin haɗuwa wadda Allah yake so a yi. Ko kuma kashi na biyu, au ma'aruf, ko ma'aruf shine a bi shari'a Allah, a aikata abin da Allah ya ce a aikata, a bar abin da Allah ya ce a bari. Na uku, Au islahin bainan nas, ko kuma kyautatawa, yin sulhu da kuma hanyar da za ta kyautatar da rayuwar mutane, kyautatawa tsakanin mutane.
aw islahin.
Shine ya ƙunshi sulhu, taimakon jama'a, duk dai abin da zai kyautatar da rayuwar mutane wadda za su rayu su bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan haɗuwa tamu shine makasudinta, kuma shi a wannan ƙungiyar kai. Don haka alhamdulillahi, kowace shekara shugaban wannan ƙungiya yakan haɗu babban kwamiti na manya-manyan malamai da shugabanni su yawata wato jihar Najeriya ko ina, su ba mutane umarni da su haɗu su yi sadaka, kuma su a yi musu wa'azi, a aza su ga hanya, sannan kuma su kyautatar da zamantakewa da kuma rayuwa ta duniya wadda kyawunta zai kai lahira. Allah saka mai da alheri. A kowace shekara Malam Labaran, ko in ce Alhaji Labaran ko Shek Labaran, wanda mun kai sani da Azare, yana shine jagoran wannan kwamiti na hwata. Mutum ne amintacce, mai gaskiya, mai kwatantawa. Wala nuzaki alallahi ahada, ba mu tsalhake ma Allah kowa, wallahu ya zaki man ya sha. Amma dai wannan bawan Allah mun san shi tun bai bisa ga wannan kwamiti. Da kwamitin amintattu ne ko kai kwamitoci duk dai wanda ake son aminci, to Labaran na ciki tun lokacin su Imamu Ikara da sauran abubuwa. Sannan an ka zaɓo mai manya-manyan malamai, darakta agaji na jihar Kano, wanda na ji Husaini ya ce ya haɗi, bai haɗa mana darakta agaji na ba, Mujahid. Sannan da wato ɗanɗanmu wanda yake Mujahid, Allah ya saka mai da alkhairi, shi ɗan Sokoto ne, Katsina. Ɗan Sokoto ne Mujahid, kuma ba Katsine na. Aw, Katsina can kuma nan Sokoto, asali na Tambuwal. Aw. Can mahaihiya take. Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma da an ambatai dai kamar yadda Imam ya faɗa, dukkan mu da mun gane mun ga malam. Ni ma wa da malam kadibi ne, in mun ka haɗu in dibai haka sai in soke kai. Na ga malam, Allah ya rayuwa albarka. Kowa na son ya samu baya ta yi kyau. Sannan akwai shehin malami a akal makallahu, Alhaji Adam, shi Alhaji Adamu Ibrahim, shugaban Kaduna. Kai, wannan abokin gwagwarmaya na fa. To bana mu gaba, ka san ba shi an shemu da kambi mun kabi shugaban Kaduna, Allah saka da alkhairi. Sannan Chief Imam, Allah ya biya, Allah ya biya Imam Jama'ari ko Allah ya biya, Allah ya saka muku da alkhairi. A ƙarshe shugaba, ina sanar da ku cewa ba mu rigai mallam masallaci ba. Amma rana wata yau wanga aiki da kun ka hito, to rana wata yau mun gabatar da shi Binji. Mu ma mun sa malamai da kwamitoci, ana na ana ta wato faɗakarwa da sauransu. Rana wata yau Talata ko, Malam Abdulrahman na Binji da alarammomi akan wanga aikin naku. Sannan shekaran jiya ran Asabar muna Tambuwal, shi ma akan wannan aikin naku. Sannan jibi idan Allah ya gwada muna ranar Asabar muna Wurno, shine cikon zon na uku insha Allah, kamar da Husaini ka cewa. Sannan bayanai akwai Sokoto North ranar Juma'a, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu akwai Sokoto South. To da ko an ɗauki na Sokoto South don shugaba na ƙasa nan dai yana cikin Sokoto South. Don haka dai muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Shugaba, ko da ka taho naka, mu ma muna nan muna share ma garuruwa daban-daban. Don haka muna roƙon Allah, wannan aiki da Allah ya baka jagoranci da kai da wannan kwamiti da shugaban ƙungiya da sakataren ƙungiya na ƙasa a Sheikh Kabiru Gombe, wannan aiki na alkhairi da an ka kikiro, Allah ya shiga a ciki. Allah ya saka muku da alkhairi.
A madadin shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Awar Suleiman Romo, baya da lahiya ga idanu, Allah ya bashi lahiya, da sauran manya-manyan malamai da na ruha min baya muna tare da su, irin su Dattijo Sheikh Abubakar Umar Marafa Silami, gana kaga an gaje ɗaya kai. To a sittuna ila saba'una ko, to ga ka hatta ma nuna ko mi'a an gaje. Sannan ga sakataren majalisar malamai, Allah ya saka da alkhairi. Ga Chief Imamu can, datta matashi Malam Murtala Hanafi. Sannan a karamakallahu ga Malam Yahaya Fana can, kaga hurhura, an yi aikin kaki, an yi wa'azi, yanzu limanci ana ta yi. Allah ya saka da alkhairi. Ina Zomawa? Ga Malam Umaru Zomawa. Sannan ga sunna da ganin kasan shugaba Umaru ma kasan da gani mushriki soke kai ya kai, don ga geme, ga sunna, ga imani. Sannan ga Dr. Abdullahi Dingyadi can. Sannan ga uban 'yan agaji can, Deputy Isiyaka Jibirin, Allah ya saka da alkhairi. Shi kan Husaini Baki dan magana ba sai na haɗi ba, sakatare janar shi ba a tallata, ya riga abin ga da dai sauran jama'a su Sheikh Aliyu Yabo da kuma shugaba na Wamako ga ya ce Shagarin kima abin ga Wamako ba. Allah ya saka da alkhairi. Sannan da Malam Kabiru, shugaban tsara motoci, da dai dattijai da ban iya lisafawa. Sannan akwai matasanmu su Malam Abdurrahman Sani Mai Tawal, wanda muke ce ma da'awa. A shi da'awa, alhamdulillah, ko wace haka so ane ma. In mun zo ƙauye shi muka fara gabatarsuwa, don irin masu tahowa su yi tsageranci, kai da ganin mai wa'azin kasan ko da danci, to ba abin ga. Sannan ga su shugaba Sunna Bonfere. A ƙarshe shugaba, mu ne muku fatan alkhairi. Allah kai ku lahiya da kun ka zo nan Sokoto, Allah mai da ku jihohin da za ku yawo lahiya, mai da ku gidajen ku lahiya. Ga shugaba can na Gwadabawa, a former darakta ko in ce fansi ko, Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe shugaba, zan kirai shugaban kwamitin fatu na jihar Sokoto, da yake kasan shi kuna abubuwa, darakta walfaya shi mun ka ce mai Malam Sani Tambuwal, Abakar Tambuwal, wanda yake tun kafa wannan shine jagora ga wanga aikin. Kullun an ka taho da an fara yana Sokoto, bai koma Tambuwal. Abin ganin muka ce Sokoto sai an tudda ruwan bula, ma'ana sai kasuwa ta ci ta canye. Malam Sani Tambuwal, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma don Allah ka taho kai muna addu'a, ka rufe taron gada kalimatul mi ake kalimatul tayyiba, ka rufe muna subhanaka allahumma wa bihamdika, ka to ka rufe don takaitawa. Au ka san har mun fara bacci. Allah ya saka da a ba sai ka.
Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illallah wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ubangiji Allah ya kai ku gidajen ku lafiya da kuma wuraren da kuka tafi baki ɗaya. Sannan kuma mu kanmu Allah ya kai mu gidajen mu lafiya. Abin da aka nema kuma Allah ya bayar baki ɗaya. Wannan shine ƙarshen abin nan na.
Masha Allah, barakallah.